Wannan da dama za ka ga wasu sun kidaya almuntaqimu a matsayin cewa suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan kuskure ne. Daga cikin su ma za mu ga akwai al-Busiri, Muhammad ibn Sa'id al-Busiri, an gane kyau, wanda al-Busiri din nisbatun na ila Busir, al-Busiri haka ake dabdinsa, kamar yadda as-Sam'ani a Kitab al-Ansab yayi dabdinsa haka a littafinsa Al-Kawakib ad-Durriyya fi madhi khairil bariyya, wanda ya shahara da al-Burda kuma al-Bur'a, akan ce al-Bur'atu, kamar yadda sunansa Al-Kawakib ad-Durriyya fi madhi khairil bariyya, amma sai ya shahara da al-Burdatu, wanda asalin mai al-Burda a matakin farko shine Ka'abu ibn Zuhair ibn Abi Sulma, dan gidan Zuhair ibn Abi Sulma, ɗaya cikin ma'abota al-mu'allaqat. To ɗansa, to yana da Allamiya ba na Su'adu, to ita ce asalin alburda. To daga baya sai aka samu wanda suka masa al-mu'arada, da wanda suka karanta ilmul arud sun san abin da ake nufi da al-mu'arada. Aka samu irin su Ibn Nubatat al-Misri, irin su Ahmad Shauqi, irin su Yusufu ibn Isma'il an-Nabhani. An gane? To shi ma al-Busiri al-Burda sai ta zanto ta shahara, ita aka fi sani, ta danne ta shi Ka'ab. To kuma wanda suka zo daga bayansa ma suka masa al-mu'arada irin su Ahmad Shauki, Nahjul Burda, to su ma duk dai tasan sai ta danne tasu gaba ɗaya. To inda yake cewa cikin al-Burda, walan yadhiqa Rasulallahi ja'uka bi idhal karimu tajalla bismi muntaqimi. A wata nusuka kuma, idhal karimu tahalla bismi muntaqimi. Wanda wannan kuskure ne, yana daga cikin wurare na kurakurai da ta'adi da aka samu cikin littafin alburda, wanda a wasu wuraren kuma akwai maganganun da yi wanda suke masu kyau ne. Za ka ga maganganu ne wanda suke nuna hikima da tajariba, abin da ya shafi gogayya ta rayuwa da yadda al'amura suke tafiya. Kamar inda yake faɗa cikin alburda ɗin cewa la ta'ajabu li hasudin walla yunkiruha tajahulan wa huwa ainul hadhiqil fahim. A wata nuskha kuma, la ta'jabu li hasudin walla yunkiruha tajahulan wa huwa ghairul hadhiqil fahim. To kaga wannan magana ce mai kyau, har ma ke cewa a gaba, qad tunkiru al-aynu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Kaga wannan magana ce mai kyau, tunda haka abin yake. Kamar inda yake cewa a cikin alburda din cewa faqan nabiyyi da fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Wannan ma kaga babu laifi, nusus sun tabbatar da haka. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. In ka ɗauki hadisu Anas ma bin Malik da yake sahih al-Bukhari da sahih Muslim, kaga ya tabbatar maka da kyan halittar manzo Allah sallam da kuma kyan ɗabi'unsa, iya wannan kaɗai. Haka cikin alhamziyya tasa nan ma da yake cewa kaifa tarqa ruqiyakal anbiya'u ya sama'an ma tawalatha sama'u. To kaga wannan ita ba magana ce wadda take mai kyau. To amma akwai ta'adi da kurakurai da yawa a cikin wasu wurare a cikin alburda.
Matsalan kamar inda yake cewa ya akramal khalqi mali man aludu bihi siwaka inda huduthil hadithil amami. A wata nusukha inda hululil hadithil amami, al'amami bi fathil mim shine daidai, sabanin masu cewa al'amimi. An gane da kyau? Wannan kenan. To da haka shi dama mutum ne wanda yake mawaki, da kuma wannan harkar waƙar aka san shi da ita. An gane da kyau? To shi yasa ita ya ba wa ƙarfi kuma ita ya fi yi. Ko da alaƙarsa da sarakuna da wazirai da masu mulki, za a ga sabga ce ta waƙa. Ya je wajen sarakuna da masu mulki daga cai da hakimomi, yana yin waƙa, yana aibata wasu mutane, yana ɓata su, yana sukansu. Hatta kai ‘yan uwansa ma na kusa da shi yakan iya waƙa ya aibata su, ya ɓata su, ya ci musu mutunci. Wannan ya bayu hakan ya haifar masa da baƙin jini wajen mutane, saboda cin mutunci da yake da shi da zage-zage cikin waƙa ɗin da ɓatanci. An gane da kyau? Wannan kenan. Sannan kuma da wannan ya dogara, da haka sai ya bayu in ya gamu da mutum, to daga zarar ya gamu da shi to magana ce ta abin da ya shafi roƙo, cewar ina cikin yanayi, ina fama da TLC, talauci, talauci yana buguna, yana damuna, ina cikin matsala, muna cikin kuncin rayuwa. Kaga barar kenan. Kamar yadda ɗaya daga cikin wanda ya rayu da shi kuma musamman ma ya yi burin ya je Misira don ya gamu da shi, kuma ya je ɗin sai aka ba shi labarin cewa ai ya mutu shi Albusiri. Ƙarshe Albusiri sai ya samu labarin cewa ai ga wane ya zo yana neman ka, Shihabuddin Abu Thina Mahmud. Ai nan da na ya garzayo ya zo inda yake, ya masa sallama, sai ya ce wa ake sallama? Sai ya ce Albusiri. Ya ce Albusiri ne? Ya ce na san za ka yi mamaki saboda an ce maka na mutu. Ƙarshe da ya fito, ya ce ina fitowa muna zama da shi sai ya fara kokanta, wallahi ina cikin talauci, ina fama da TLC, abin nufi da ya fara bara kaza kaza. Su ce to ai abin nufi ga shi wannan sarki naku zan yi ƙoƙari in ga na maka kamun kafa, ko da wata waƙa ka yi masa ta yabo mai yiwa wannan ya zama dalilin ya baka wata dama. To nan ma sai kama aibata sarkin, hali dai irin na maroka. To wannan haka Ibnu Fadlillahi al-Umari ya ambata a littafinsa Masalikul Absar fi Mamalikil Amsar. Haka al-Maqrizi a littafinsa al-Muqaffal Kabir, shi ma daga Ibnu Fadlillah al-Umari din ya cirato. Kuma duk littattafai ne ga suna an buga su, ba ma wanda ya tsawaita magana a kansa ya kawo ma alburdar irin shi Ibnu Fadlillah al-Umari a Masalikul Absar din fi Mamalikil Amsar. Sannan kuma ya bayyana irin kudirin da mutanen Misra suke da shi akan alburda na abubuwa, in mutum ya kamu da matsala ta rashin lafiya ya yi amfani da abubuwa da irin wannan da ya kawo misalai a kai. Kuma shi Ibn Fadlillah al-Umari ya tsara littafin nasa, in ya tashi bayanan malaman gari to zai kawo ɓangaren malaman tafsiri sai ce su ne suwa ne. An gane? Ɓangaren malaman kaza su ne suwa ne. To da ya zo ɓangaren mawaƙa a Misira, to a nan sai ya saka shi Albusiri a wannan layi, sai ya saka shi a wannan layi. To don haka haka abubuwan suke tafiya. Mutum ne wanda yake a mawaƙi kuma mai harakar barace-barace, abin da ake kira da maula da tumasanci. Wannan shi ne. Cewa kuma a matsayin malami yake ko ba malami ba, wannan abu ne wanda ya danganta. Idan malamai suna magana kan malamai da sunan malamai, to Albusiri ba malami ba ne, ba malami ba ne.
Yawwa, yanzu misali idan ana magana kan malamai wanda suke masana hadisi ko masana tafsiri, suna tattauna suna bayani, sai aka ambaci Sibawaihi, sai suka ce ai ba malami ba ne. Wannan matsala ne? Ba matsala ba ne. Amma idan ɓangaren annuhatu ne, malaman nahwu, kaga ai imamuhum ne ma, imamun nuhati shine ma shugaban ƴan nahwu din gaba ɗaya. An gane da kyau? Yanzu misali kamar malamai na ƙira'a, makaranta alƙur'ani, idan aka ambaci Hafsu ibn Sulaiman, akan ce masa Hufais, kaga ai malami ne babba. Amma idan malaman hadisi suna magana kan hadisi sai aka ambato Hafsu, za su ce ba malami ba ne. Shi yasa za mu ga Az-Zahabi rahimahullah a littafinsa Al-Kashif fi ma'rifati man lahu ruwaya fil kutub as-sitta yake cewa Hafsu ibn Sulaiman thabtun fil qira'a bi iskan al-ba'i wahil hadith. Haka za mu ga Al-Hafiz Ibn Hajar a Taqrib at-Tahdhib ya ce matrukul hadisi ma'a imamatihi fil qira'a. Abin nufi shugaba ne, jagora ne a harkar Alqur'ani, amma kuma a harkar hadisi abin watsi da shi ne, ba a sa cikin lissafi. Tare da cewa kuma yana da wani kaso na hadisin, tunda daga cikin ashabul kutub sitta ai akwai wanda suka yi ruwa ta hanyar su, su ne al-Imam Tirmizi da kuma al-Imam Ibn Majah. Kaga ba wai hadisin ya jahilta gaba ɗaya ba, amma dai bai kai matsayin a ce masa me malami ba a wannan ɓangare ne, bai kai wannan matsayin ba. To haka abubuwa suke tafiya. Yanzu kaman shuyukhul faja'a, malaman yanzu yanzu, yan Facebook da yan TikTok da ire-irensu, ai duk ce musu ake shuyukh, mashayikh, a-sheikh wani, a-sheikh wani. Amma wajen malamai fa, in malamai suna tattaunawa ta malinta akan ilimi, za su ce waɗannan malamai ne? Za su ce ba malamai ba ne. Amma kuma gashi ana ce musu malamai a gari, amma kuma ba malamai ba ne. To haka abubuwan suke tafiya. Shi yasa za mu ga Az-Zahabi rahimahullah a littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, yayin da yake tarjamar Asim ibn Bahdala, shine Asim ibn Abin Najud al-Kufi, ahadul qurra'i sab'a rahimahullah. Yana bayani game da Imam ne a harkar Alkur'ani, sannan yana da wani rabo ma na abin da ya shafi hadisi. To sai ya kawo misali hakan su Hafsu ibn Sulaiman almajiransa, tunda Hafsu da Shu'ba almajiransa ne, dariqu Shatibiyya, Hafsu da Shu'ba, wa sawfa tarahum wahidan ba'da wahidin ma'a ithnain min ashabihi mutamathila. Kaga Hafsu bin Sulaiman da Shu'ba, Abubakar ibn Ayyash, kaga ɗaliban Asim. To sai yake bayani kan cewa wato babu wani malami da za a ga ya zama shugaba ya ƙware a wani ɓangare na ilimi, sai ka samu kuma kashashe ne a wani ɓangaren na ilimi kuma. Sai ka misali da waɗannan. To haka a littafinsa Tadhkiratul Huffaz, yayin da yake tarjamar Al-Halimiyu, Al-Husayn ibn Al-Hasan Al-Halimiyu, to yana tarjamar sanan ma sai kawo misali cewa nawa zaka samu wani malami ne gogagge ne a ɓangare kaza, amma kuma a matsayin jahili yake a wani ɓangare. Sai kawo misali yake ce yanzu Waki'u ibn al-Jarrah a harkar hadisi ai Imam ne, babban malami ne, amma a harkar nahwu fa malaman nahwu za su ce ba malami ba ne. Yace kaman Sibawaihi ai babban malami ne a harkar nahwu, amma a harkar hadisi ba malaman hadisi za su ce me ba malami ba ne, ba malami ba ne. To haka abin yake tafiya. Da haka dan haka Albusiri malami ne a harkar waƙa. Eh, an gane da kyau ba, malami ne babba kuma na gani a faɗa a harkar waƙa.
To haka abubuwan suke ainihin tafiya. Saboda haka maganar da ake ta je in je akan ta ai magana ce ta ilimi. To in kuma mutum yayi magana ta ilimi, ba a cewa ya mai da ilimi ya koma jahilci kuma. Shi kuma jahilcin a mai da shi ilimi. A bai yiwa. Sai dai a tabbatar da ilimi ilimi ne, jahilci kuma a tabbatar da shi jahilci ne. Da haka az-Zahabi rahimahullah a Siyaru A'lamin Nubala a tarjamar Yaqub ibn Ishaq al-Hadrami Abu Muhammadin al-Kufi rahimahullah, ahadul qurra'is ashara, ahadul qurra'il ashara, ɗaya daga cikin malaman ƙira'a guda 10. Shi kuma kaga malamin alƙur'ani ko malamin hadisi ne. Da haka yana daga cikin rijal na al'imam Muslim da al'imam Abu Dawud, an gane, da kuma al'imam Nasa'i da al'imam Ibn Majah. Sai zanto al'imam al-Bukhari ne bai fitar da hadisi ta hanyarsa ba, da kuma al'imam Tirmizi fi jami'in Tirmizi. Kaga malamin hadisi ne, kuma gashi malamin alƙur'ani. To wasu sai suke ɗan suka game da ƙira'arsa, game da aka sami suka ga ƙira'a ta Hamza, wasu ma kuma suka yi suka ga ƙira'a ta Abdullahi ibn Amir Nishabi, musamman malaman nahau. To malamai suka fito wajen ba su kariya. Shi yasa Ibn Malik rahimahullah a littafinsa Al-Kafiya, wanda shine tushen littafin Alfiya, inda yake cewa ahsa min al-kafiyati al-khulasa kama qatadha ghinan bila khasasa. Al-khulasa din Alfiya kenan. To a cikin Al-Kafiya yake cewa wa umdati qira'atu bin Amiri fa kam laha min 'adidin wa nasiri. Yace abin dogaro na ma a qira'a ita ce qira'a ta Abdullah ibn Amir Shami. Yace nawa ne kaga wanda suka bashi kariya, suka tabbatar da qira'a sa qira'a ce tabbatacciya. To shine Az-Zahabi rahimahullah ya rushe wannan maganar cewa ai shi Yaqub ibn Ishaq ahadul qurra'il ashara, tabbatacce ne, malami ne wanda yake qira'arsa sananniya ce, karɓaɓɓiya. Ga irin su al-Imam Shafi duk suna nan yayi karanta qira'ar, babu wani wanda ya masa inkari. To shine sai yake cewa walaysa man jahila ilman hujjatan ala man alimahu. Wanda ya jahilci ilimi ai bai zama hujja kuma akan wanda ya san ilimi din, bai zama hujja. Sai ce wa inna ma yuqalu lil jahili ta'allam wa sal ahla al ilmi in kunta la ta'lam. Yace akan ce da jahili ne ka je ka koyi karatu kuma ka tambayi malamai masana in kai ka zanto ba ka da sani, ba wai ka rinka rigima da su ba kana musu da su. An gane? Sai ce wala yu ainihin wala yuqalu lil alimi ijhal ma ta'lam. Amma ba za a ce wa malami kuma ka jahilci abin da ka sani ba, wato wannan abin da ka sani ka mai da jahilci kuma. Au kama qala rahimahullah, la yuqalu lil alimi ijhal ma ta'lam. Ba a gaya malami cewa jahilci abin da ka sani, a babu wannan. To da haka magana ce ta abin da ya shafi ilimi, kuma haka abubuwan suke. Akwai wurare wanda suke daidai ne abubuwan da ya faɗa, amma akwai wurare kuma akwai tuɓa-tuɓai da kurakurai da yawa. Wancan ma misalin da na kawo, duk da yake akwai masu tawili kan cewa ya akramal khalqi din mali man aludu bihi siwaka, wai Allah yake nufi ana. Saboda akan iya hada damirai a wuri ɗaya, amma kuma ya zanto wannan damirin na wannan, wannan damirin kuma na wancan. Ba ana nufin duk damiran suna koma zuwa ga abu ɗaya ba. An gane da kyau? Da haka an ambaci damiri na manzo sallam, to wanda ya biyo baya kuma wato ainihin Allah yake nufi, ba wai manzo Allah sallam yake nufi ba. Kamar inda Allah yake cewa litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Wa tu'azziruhu, damirin zuwa ga wake koma? Wa tuwaqqiruhu zuwa ga wake koma? To amma na gaban fa, wa tusabbihuhu zuwa ga Allah yake komawa. Kamar faɗin Allah cewa subhanallazi asra bi abdihi, wannan zuwa ga wake komawa? Na? Subhanallazi asra bi abdihi zuwa ga Allah. Laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu, shi kuma zuwa ga kuma zuwa ga masjid. Linuriyahu min ayatina, shi kuma zuwa ga wa? Zuwa ga manzo Allah. Innahu fa huwa as-sami'ul basir, shi kuma zuwa ga wa? Zuwa ga Allah. Suka ce da haka shi ma ya akramal khalqi mali man aludu bihi siwaka inda huduthil hadithil amami, suka ce Allah yake nufi ba wai manzo Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To wannan zai zama takallub ne da sauran abubuwa, na dama ai ba wai ma'asum ba ne, dama zai iya kuskure, a ɗauke shi a matsayin kawai kuskure ne tunda zai ɗauki abin da yake ba daidai din ba, wanda kuma wannan shine az-zahir. An fahimta da kyau. Amma mawaki ne mai bara kuma ya ba da gudunmawa wajen harkar waƙa sosai da sosai. Wannan shine. To da haka al-muntaqim bai zanto daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala ba. To abu wanda yake na gaba wanda ya fi ban takaici da mamaki, yanzu ka duba shi al-Busiri abin da aka faɗa a kansa, amma irin yadda aka fito ake ta kare shi. Amma za a yi magana ta suka da ɓatanci ga sahabi irin Anas ibn Malik radiyallahu anhu, wasu ma sun ce babu shi ma, wanda ya tabbata a Sahih al-Bukhari shekara 10 ya ɗauka yana yi manzo Allah hidima. Shi ma wannan ba an ce dan yayi manzo Allah hidimar waƙa ba shi yasa, to ina ga Anas. Nan za a zo a soki al-Imam al-Bukhari rahimahullah, amma ba mu ji an yi wannan fitowar da sunan me ba da kariya ga al-Imam al-Bukhari, wanda wannan shine abin da yake mafi hatsari. Nan za mu ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah matsayinsa a ilimi da girmansa, za a fito a zage shi, a aibata shi, a masa ɓatanci. Kai akwai wani ɓatacce ma lalatacce, Sheikhul Faja'a, jahili, wai ya ce wai al'imamul Bukhari ma da al'imam Muslim akwai wani malami a inda yake wai ya fi su ilimi, amma babu wanda ya fito ya masa inkari cikin wanda suke tutiya ɗin cewa an taɓa mai Albusiri, hatta ɓangaren ahalus sunna ɗin wal jama'a. To abin da ya bayi zuwa ga wannan shine wata diplomasiyya ce muke rayuwa a ciki ta munafurci da mai da harkar addini ƙungiyanci. Duk irin abin da wane ya tabbatar na gaskiya in dai ba tare ki da ni ba to shikenan kawai. Duk irin abin da za a masa ba zan ba da kariya ba. Duk irin abin da wane ya na barna kuma in dai na tare da ni to sai na kare. Yanzu ba an samu wani profesa mai kwatanci faɗi ba yake cewa Ibn Taymiyya ya ce kaza, ya masa ƙarya masa ƙage, na fito na masa inkari cewa ba gaskiya ba ne, amma shiru aka yi. Waye wani wanda yake ma'utabar abin lura ya fito ba da kariya ga wannan abin da aka jingina Sheikh Islam Ibn Taymiyyah? Shi kuma wannan profesan kwatanci faɗin burinsa so yake ya tallata hanyarsa da sunan mai girmama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, tunda ya san ko Ahlus sunna wal jama'a mafi yawa ba karatu kuke ba, an koma harkar bin 'yan siyasa, harkar duniya, harkar yaya za a yi nima addini don in samu abin duniya, baya za a yi in gane mas'ala kaza ba, in fahimci mas'ala kaza domin in bautata wa Allah akan ilimi tatacce don in samu kusancin Allah subhanahu wataala. To wannan shine abin da ya maida mu cikin ruɗu, cikin hayaniya. To yasa dole sai an yi taka tsantsan, mun tsaya mun riƙe sunan nan da gaskiya, Domin Allah subhanahu wata'ala, mun tsaya kuma tsayin daka wajen ba ta kariya. Dole ne. Hatta wannan damar da 'yan bidi'a suke samu da yanda ake sauraron su da abubuwa, gurgudan yanda su Ahlus sunnan suka yi watsi da sunnan ne, shi yasa wannan damar ta samu ga 'yan bidi'a. Kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yayi wannan magana a littafinsa At-Tadmuriyya, haka Ibn Qayyim a As-Sawa'iqul Mursala, kuma haka tsarin yake. Duk yayin da wanda zai tsayi da kare sunna yayi rauni, to bid'a kuma za ta yi ƙarfi. Wa kullama da'ufa man yaqumu bi nurin nubuwa qawiyatil bid'atu. Haka abin yake tafiya. To da haka wajibi ne dole sai an yi taka tsantsan. To babban abin takaici din kuma wanda yake da awar shi Ahlus sunna ne yake kusa da kai kuma yana ba wa dan bid'a kariya. To wannan shine babban abin takaici din. Maimakon kare ya ja nama, wai nama yana jan kare. To amma dai Bahaushe na cewa wai da walaki gora mai amiya. Abinda aka sani amiya shine mai a ga yankan nama. Amma ka sa hannu zaka ɗauko nama sai ka ɗauko goro. To akwai me? Akwai alamar tambaya. To dole sai an yi taka tsantsan. Shi yasa a at-Tughra'iyu shi ne Al-Husayn ibn Ali ibn Abdul Hamid ibn Muhammad, a littafinsa Allamiyya, wadda ta shahara da Lamiyatul Ajam, wadda Yaqutul Hamawi shine na farkon da ya fara kiranta da wannan suna a littafinsa, wato ainihin Mu'jamul Udaba. Sai Ibn Khallikan shi ma biyo bayansa a littafinsa Wafayatul A'yan. Akan ce kuma Ibn Khallikan, amma Khallikan din shi yafi zama daidai. To daga nan sai suna ya zama da Lamiyatul Ajam. Lamiyatul Ajam yake cewa a'ada aduwika adina man wathiqta bihi fahadhirin nasa washabhum ala dakhali. Yace so tari wanda yafi zama makiyinka yake neman makasarka, wanda ka fi amincewa yafi kusa da kai. Sai ce fahadhirin nasa washabhum ala dakhali. Yace to ka kiyaye mutane kuma ka abokance su a bisa mai dabara taka tsantsan. Dabara ta taka tsantsan. Har ma yake cewa wa ya khabiran ala asirari muttali'an usmut fa fi samti manjatun min az-zalal. Yace to ya kai wanda ka goge, ka san yau da gobe, kake da wasu surruka na rayuwa game da kai da ma waninka, to kai shiru ka ja baki. Domin cikin jan baki kai shiru akwai tsira daga zamiya da tabewa. To mutanenmu na yau ga yadda suka zama. An ɗauki rashin gaskiyar ma a matsayin wayewa da birgewa. Ai wani ɗan birni ne, abin nufi ya iya yaudara da ƙarya. Wanda ya iya gaskiya kuma tafiya kan daidai, to wannan me ba gidaje. To da haka ƴan uwa, wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu yi riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, riko wanda yake wato ainihin na gaskiya. To da haka ba a cire sunan Allah a ce suna kaza na Allah ne daga abin da yake fi'ili, ba a yin wannan. Kamar yanzu ba za ka ce al'akhidu suna daga cikin sunayen Allah ba, tunda Allah ce wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kuma ya ce wa idza akhadha rabbuka min bani adam, sai ka ce sunan Allah al-akhir, a ba za ka faɗi wannan ba. To wannan shine. To da haka wannan shine a takeice al-Busiri yana da kurakure cikin alburda. Abinda ake magana ba wai cewa wuri kaza ba a karanta daidai ba, kuma yanda abin yake da.
Da yake cewa ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami la'alla rahmat rabbi hina yaqsimuha ta'ati ala hasabil isyani fil qisami. To idan nace fil qasmi, ai ba matsala bace. Kuma fil qasmi ma ce shi bi iskani sin, ba fil qasam ya ce ba, bi fatahi sin, fil qasmi duk abu ɗaya ne. Tunda daga ƙasama, mun gane ba, ya qasimu, ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Kaga mun samu madi, mun samu mudari. Kaga shine mai qisman bi iskani sin wa qasman bi iskani sin wa qismatan. Qasama yaqsimu qisman wa qasman wa qismatan. Saboda haka duk abu ɗaya ne. Shi albusiri ai ba shi ya wasalci cewa fil qisami ba, ba shi wasalce da haka ba. Saboda haka kuma sannan in ka karanta da fil qasmi din bi iskani sin, wazanin baitin bai karye ba. Haka in ka ce fil qisami din ma wazanin baitin me shi ma bai karye ba. Haka fil qasami din bai karye ba. Tunda al qisamu jam'u qismatin, tilka idan qismatun dhiza, wa idha hadara al qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Kaga al maqsum shine ism maf'ul, al Qasim kuma me mai rabawa, kamar yadda yake a sahih al-bukhari min hadisi Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu an cewa ana al-qasim wallahu al-mu'ti, ni ne mai rabawa. To al-qasim shine ism fa'il, al-maqsum ism maf'ul. To wannan shine abin da ake nufi. Akan ce kuma qassama yuqassimu, menene taqsiman, fal muqassimati amra. To duk akai. Saboda haka haka abubuwan suke. Kamar yadda idan aka ce alƙasamu ɗin bi fatahi sin, ana nufin me? Rantsuwa. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Hal fi dhalika qasamun lidhi Hijr. To amma duk inda alƙasamu ya zo da yawa asin ɗin fataha, yana nuna cewa rantsuwa kenan ake nufi. Shi ma yana zuwa da wata ma'anar bayan rantsuwa ɗin. Ka ɗauki littafin al-muhkam wal muhit al-a'zam libni Sida da lisan arab libni Manzur, zaka gani. Da haka ta'ati ala hasabil isyani fil qasmi bi iskani sin yayi, kamar yadda fil qisami yayi jam'u qismatin. Kuma shi mai magana ma fil qasam ya ce shi ma bi iskani sin. To amma da yake so ake a ɗauke mutane daga kan barnar da shi ya yaka, sai aka dawo ana maganar mai gyaran larabci, bacin kuma ba ma kuskuren aka yi ba. To Allah samu wanye lafiya. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.